To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun ɗan je kuma mun tsahirta mun dawo, yayin da za mu kasance tare da babban bakon namu wadda za ta taya mu yin sharhi kan dangane da jaridun da kuka saurara, insha Allah. Malam Yusuf, barkamu da dawowa.
To Nazifar, barkanmu da dawowa. To masu kallon mu dai, kuna tare da mu a wannan shi na sharhin jaridu. Wato kun ga yadda sharhin jaridun namu ya zo muka ita wannan kafa ta Kaftan TV Hausa. Yanzu kuma lokacin da muka shigo da bako, wannan kuma ba kowa ba ne illa wato Comrade Jamil Sani a Sheme. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Barka da zuwa, Comrade.
To jama'a masu kallon, barkanmu da warhaka, sannan mu da jimirin sauraren wannan tasha mai albarka.
A to duba da cewar kana tare da mutum ɗazu a nan ɗakin gabatar da shirye-shirye, ka je da muka karanto sharhin jaridu, kusan dai a akasarin jaridun namu ne wasu mai da hankali akan ita wannan rana, wato ta ranar tunawa da tuna demokuraɗiyya. A duba da cewar asalin ranar wanda yake cewar da sha 29 ne ga watan Mayu, amma tsohon shugaban ƙasa ya ɗaga shi daga wannan rana ya dawo wato June 12, 12 ga wannan wata na Yuli, domin tunawa da tsohon gwarzo wato MKO Abiola, MK Abiola, tare da kuma a wasu gwaraza. Kasancewar ka dan gwagwarmaya kuma dan siyasa, ya kakan ni wannan rana ta demokuraɗiyya? Wasu na ganin cewar lallai akwai bambanci tsakanin mulkin demokuraɗiyya da mulkin soja, wasu kuma suna ganin cewar ai gara fa mulkin sojan nan da mulkin demokuraɗiyya, musamman a yankin arewa suna kallon cewar kusan mulkin nan ba abin da ya haifar sai fatara da talauci da kuma rashin tsaro. Ya kake kallon wannan rana?
To gaskiya ni a fahimta ta da kuma ra'ayina, gwanda mulkin demokuraɗiyya akan na soja, ko kuma in ce mulkin mallaka ko kama karya, kamar yadda shugaban Najeriya mai girma Bola Ahmad Tinubu ya faɗa, wanda a cikin jawaban shi ya yi jinjina ga gwaraza da na ciki da wajen ƙasar nan irin su Wole Soyinka, su waɗanda wanda yake magana ma kaman sun yi gudun hijira, yawwa, ba sa ƙasa, amma suna ba da gudunmawa ta yadda za a yi demokuraɗiyya ta ɗore ko ta yadda za a yi a kafa demokuraɗiyya. Sannu a hankali har Allah ya yi demokuraɗiyya ta tabbata a Najeriya, wanda sanadin demokuraɗiyyar ne ma za ka ga mutane da dama sukan tofa albarkacin bakinsu, ko kuma idan shugaba ya musu abu wanda ba daidai ba su haƙura zuwa wani lokaci, saboda abin yana da adadi ko yana da wa'adi.
Ba ka ganin cewar yawanci shugabannin toshe kunnen suke, ba sa sauraron talakawa? Dan talakawa ba wani abin da suke gani a ƙasa da yake canzawa.
Eh to ai shine amfanin demokuraɗiyya din. Ko da ka toshe kunnen naka, akwai kuma lokacin da ai kunnen naka zai ji ai. Tunda da aka ce maka an kaɗa gangar siyasa, lokacin zaɓe ya matso, ko me kake ai dole zaka zo ka saurari talakawa, kuma sannan ka zo ka yi musu bayani abin da ka yi na tsawon lokaci da kai akan mulki na shekara 4. Sannan in suna da ra'ayi su ƙara zaɓa ka, in ba su da ra'ayi kuma su yi waje da kai, kamar misalan da suka faru a jihohi da yawa ko a ƙasa ma.
Har yanzu taliya fa tana aiki da omo.
A'a, ai inda taliya tana aiki tun a lokacin 2015, shekara ta 2015, ai in ka kula shugaba ne mai ci wanda yake da cikakken iko, wato shugaba Jonathan, amma da 'yan ƙasa suka nuna ba sa yin shi, sun gaji, ta sanadin demokuraɗiyya kuma suka kau da shi. Sannan ga jihohi irin su Kano, irin su Zamfara, wanda jihohi ne irin su Bauchi, wanda shugaban da ke kai suka ce ba sa yin shi kuma suka canza shi da wanda suke so. To kaga za a iya cewa an ci gaba. Inda a ce ba demokuraɗiyya ba ce, zan iya ce maka duk waɗannan gwamnonin da aka caccanza, kaga ba a da damar canza su kenan.
Ka ce ko, comrade, to duba da cewa ka yi magana akan cewa taliya ba ta aiki da omo dangane da waɗannan misalai da ka bayar, to akwai wani gefen kuma, shine rashin sa wato shi ɗan takara wanda ya cancanta, amma saboda jam'iyya sai a yi shi. Ya kake kallon irin wannan al'amari? Domin yana kawo matsaloli da dama. Shi shugaban da za a sa a matsayin wanda zai wakilci al'umma ba cancantacce ba ne, ko wanda ake ganin ba zai iya jajircewa ba, amma sai a yi shi domin jam'iyya. Me zaka ce duba da cewa rana ce ta demokradiyya?
Eh, wannan matsala ana fama da ita a wurare da yawa, musamman ƙauyuka waɗanda ba su da ilimin yin zaɓe ko kuma sanin wane ne ɗan takara ko kuma sanin yadda ake yin zaɓe. So a nan akwai buƙatar wayewa da jama'a kai, ƙara wayewa da jama'a kai, saboda ni inda nake zaɓe zan iya ce miki a karkara ne, ko in ce ƙauye, wanda ni na san mutane waɗanda idan ma za su yi zaɓe, katin zaɓen kawai suke ɗauka su ba wa wakilin jam'iyya, su ce gashi ka dangwala ma wani, a dangwala maka. Ba don gudun kada, a su agent ɗin suka sani, su wakilin jam'iyya ɗin shi suka sani.
Shi ne kawai za su ce jam'iyyar wane kawai ne nake so, ba su ma san wane ne dan takarar ciyaman ba, ba san wane dan takarar gwamna ba, dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya, sanata, gwamna, shugaban kasa, ba su ma san yan takarar ba. Shi wannan wakilin jam'iyya din shi ne ya san yan takaran, shi kuma za su ba wa abin nan din zaɓen. To kuma shi idan yana da son zuciya ko kuma an bashi kuɗi ko an saye shi, to za ka ga wanda bai cancanta din ba shi za ka ga ya ja dangwala muwa.
To kaga har yanzu ana cikin dambarwa, kuma jama'a da dama, musamman wanda suke karkara, ku da kuka yi fice kuka fito, wani irin gudunmawa kuke badawa don ganin cewa an zaɓi cancantar nan, saboda ko da kun bar can karkaran kun dawo nan, tsuguna fa bata ƙare ba?
Eh, lalle akwai matsala ko akwai ƙalubale sosai, dan mutum yana ganin wai shi ya baro ƙauye, duk waɗancan hayaniyar ya tsallake mata. To still dai mutanen ƙauye nan still kuma in matsi ya matsi za su ƙara biyo na cikin biranen nan. Kuma wannan demokuraɗiyya har yanzu za a iya cewa ba ta kafi yadda ake santa ba, sakamakon a yanzu haka idan ka duba duk zaɓen da ake yi wanda ba tare yake da na shugaban ƙasa ba, misali irin jihohi irin su Kogi, irin su Osun, wanda ba tare ake yi na gaba ɗaya ba, to idan jam'iyya mai mulki tana so ta ƙwace wannan kujera, za ka ga yadda ake yin gangami. A ƙarshe dai ko ga an ƙwace wannan kujerar, ko kuma ga an yi kare jini biri jini, ko kuma tsoron wani abu da zai je ya zo, sai a haƙura a bar wannan kujerar. Sannan kuma idan ka je ga mataki na jiha, duk lokacin da aka ce maka za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi, to za ka ga gwamna shi ke da wuƙa da nama, shi za ka ga ya cinye wannan zaɓe duka. Kuma wai ana demokuraɗiyya. Ya kamata a ce ana samun bambance-bambance na jam'iyyu waɗanda suke wannan jam'iyya kaza na mulki anan, jam'iyya kaza na mulki
Amma kada ka manta, ai zaɓen da an yi.
Eh, zaɓe an yi, amma na je kana yi ka. Ai kawai za a yi ne don kada a ce ba a yi ba, amma ainihin abin da mutane suka zaɓa ba shi ake ba su ba.
To yanzu kana goyon bayan harkan zaɓe na ƙananan hukumomi ya koma ɓangaren ita hukumar zaɓe ta ƙasa?
Eh, a ta wannan ɓangare 100% ina goyon bayan a riƙa yin zaɓe gaba ɗaya. Shi ma sauƙi ne ake samu, kuma demokuraɗiyya aka ƙarfi take ƙarawa, ba kamar da ba. Saboda ina ga a kwanakin, a shekarun baya, akwai lokacin da zaka ga ana zaɓe a nan, amma kuma a gidan talabijin ana sanarwa wani ya ci zaɓe.
An ɗage zaɓe.
Yau an ɗage zaɓe, ko kuma an ce wani ya ci zaɓe, ko kuma ana cewa ga waɗanda suka ci zaɓe.
To duba da
Amma kaga irin waɗannan abubuwa an kawo su card reader, su waye da ana ta ci gaba.
Duba da cewar waɗannan gononi a yanzu waɗanda suke kan, wato ludin suka ke kan da sun cika shekara ɗaya da shugaban ƙasa, yaya kake kallon ƙoƙarin su? Sun kai wani gwadabe da ya kamata a ce a yaba musu, ko kana ganin har yanzu akwai gurin da yake akwai gibi?
Gaskiya gibi da yawa, ba ma ɗaya ba.
To.
Don ni a fahimta ta ana nan dai yar gidan jiya.
Ba abin da ya canza.
Domin babu wani abu guda ɗaya da za a nuna sahihi a ce wannan shine bambancin wane da wane a cikin gwamnoni kenan ko a shugaba.
Amma ba za a yi kuɗin goro ba duka gaba ɗaya, comrade, saboda akwai gwamnoni wadda mu mun gani, mun gano ne.
Saboda za ka kalli misali akwai jihohi, ka gane, akwai jihohin da yake za ga gona ya yi titi, ya yi gada, harkan security, ka gane, Harkan Har ka gane harkan security da wasu abubuwan da ya shafi haka, amma za ka ce gaba ɗaya kawai ba wani abu da suka tabuka.
Kamar gwamnan jihar Niger, muna alfahari da shi. Balaraban gwamna.
To zan fara da ɓangaren ki da kike maganan gwamnan Neja ko Balaraban gwamna ko ma da wane ne. Wannan hanya da kike cewa ana yi ko ayyuka ba su ba ne abin damuwa fa. Yanzu
Suna ɗaya daga cikin abin da ke kawo rashin samun su investors, kamar waɗanda za su zo su kulla tattalin arziki na ƙasa na Yawa, hannun zuba jari.
Masu zuba hannun zuba jari.
Babu hanya, guri ya tsutsuke, babu walwala a wurare, babu wanda zai ɗauko dukiyansa ya kawo. Kuma duk gwamnonin da suke so wato su jihohinsu su ci gaba, dole sai an samar da wa'annan ababaye. Idan ba a samu wa'annan abubuwa ba, za ka ga ba za a samu ci gaba ba. Za ka wuce ne sai an ɗauki tsawon nan awanni ana samun wannan cunkoso ta motoci da dama. Kaga shi karan kansa ya ishi bawa a ce me zan je in kasuwa a nan, ya za a yi? Kuma idan babu kasuwan nan, babu wasu kuɗaɗe wanda za su ringa yawo. Ya kai kake ganin cewa kai a naka ɓangaren cewa ba wani abu ne?
To kaddara da an samar da waɗannan abubuwan da yake magana, mota inda za ta kai ka awa 1 ta kai ka cikin minti 10 ko minti 5 ko? An samu wutar lantarki, an samu Duka yau da ruwa da hanya da gurare space inda za ka yi kasuwanci yana ko, to ka je ka kasa kasuwa an sace ka.
Akwai ruwa. A to wannan kuma ai wasu wurare ne daban-daban koko, comrade? Kamar wurare ba za a ce duka ba.
To yanzu mutum in ya je yayi wannan To zai ɗauko, an je an sace shi, kina nufin wani wanda ke can gefe zai zo wannan guri ya kasuwanci?
In ka je talaka ba damu shi kenan ba, ba wai damu shi waɗannan abubuwan na more rayuwa, a samun mashi da tsaro, musamman ita wannan major da kike magana na rashin tsaro ya fi kamari ma a ciki.
Ya yi katutu.
Ya yi katutu, matsala a ce an harba wancan, a ce an saci wancan, a ce an hana noma a guri kaza. To wannan da a samu a maganin wannan matsalar kafin a zo magana abubuwan more rayuwa.
Gwamna jiha bai da ɗan sanda, bai da soja, dole sai ya samu gudunmawa da gwamnatin tarayya. Shin ya ka kalli wannan shekara ɗaya na Bola Ahmed Tinubu a zaman a sabon shugaban ƙasa?
Kamar dai da na gaya maka, abubuwan da suke faruwa a lokacin Buhari, tsohon shugaban ƙasa, har yanzu dai suna faruwa a lokacin shugaba Bola Ahmed Tinubu, saboda babu ran da aka ce wai yanzu an kawo ƙarshen matsalar ɗauke mutane, an kawo ƙarshen matsalar.
tsohon shugaban ƙasa, Amma ba ganin daga Abuja zuwa Kaduna fa wannan hanyar yanzu ko cikin dare an ce har ƙarfe 2 kai akwai gurin ma da aka ce za ka yi fitowa daga mota ka shimfiɗa tabarma kwanta.
To ai an ce me ka ce?
Wanda suke Wanda suka hanyar su suke
an ce me kace? ba ni ban tabbatar ba. Yawwa, kuma akwai abubuwa
rahoto cewar daga hanyar Abuja zuwa Kaduna an sace.
Sai dai magana ta 'yan siyasa.
Kaga kila wani gaba ya ce shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi bakin ƙoƙarin
Da gwamnonin suna bakin ƙoƙarin su.
Ai shi ga maka shi dama dan siyasa duk lokacin da zai zo ya maka magana, sai maka zai ya ci ƙarfin kaza, ya magance abu kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Yawanci farfaganda.
Yawa, farfaganda ita tafi yawa. Ba zai taba nuna maka gazawar shi ba. Kawai zai nuna maka cewa wannan abin ya gama da shi, ya ci ƙarfin shi. Amma kuma idan ka je ka samu ainihin mutanen da ke wajen, za su gaya maka ba haka ba ne. Yanzu ai ba hanyar Kaduna zuwa Abuja bace kawai damuwar mu. Ka manta da irin su Birnin Gwari? A Kaduna suke yi. Ga garuruwa irin su Kagoro inda ake rikicin kabilanci, a Kaduna suke.
Kudancin Kaduna kenan.
Yawwa, sannan akwai wata ba Kaciya ba, akwai wata Kajuru, nan ma ana ta'addanci a gurin sosai.
Yankin su Cikun.
Yawwa, su Cikun, musamman Cikun ɗin da ka ambata yanzu, ana abubuwa na ta'addanci. Amma a Kaduna suke.
Ga Zamfara, ga kuma Katsina, duka har yanzu.
Duka wannan abubuwa na ta'addanci. Katsina kwanan nan aka ce an rufe wasu a cikin gida, barayi sun kona su. Kuma yanzu a cikin jaridun ku nake jin kuna maganin cewa an kashe sama da mutum 50 a wani guri, har shugaban kasa yana ba da tabbacin cewa wai sai an kamo waɗanda suka yi wannan laifi. To laifuka nawa aka yi waɗanda ake cewa za a kamo waɗanda suka yi wannan laifin? So aka kamo.
Wanda a ce ya kamata a ce kafin a kai harin an ɗauki wani mataki kafin
Yawwa, dama abin da ya kamata, mataki ya kamata a ɗauka, ba wai sai abu ya faru ba a ce za a ɗau mataki. A yi ƙoƙari a kare. In ka san kana da abokin adawa, ba wai tsayawa za ka yi sai ya zo ya kawo maka martani ko hari sannan ka rama ba. Bin shi za ka yi inda yake. Dan ta'adda bin shi za ka yi inda yake.
Amma ba ganin ɓangaren jami'an soji kullum ba na ƙasa da na sama kullum suna fafutuka cikin dazukan nan, har ana jin rahoton cewar guri kaza an kashe yan ta'adda kaza ko kuma an kona su gurin da suke.
Eh, sau da yawa mukan ji labarin cewa jirgi ya kai hari bisa kuskure, ya kashe yan maulidi, ya yi kaza kaza. Wannan shi muka fi ji.
Har kwanan nan wani dan ta'adda an ce an kashe, sai kuma gashi daga baya kamar bidiyo ne yana maganin cewar shi fa yana nan an arayi. Amma ba ganin duk dai ƙoƙari na ganin cewar an magance wannan matsalar?
Ai shi yasa na gaya maka, mu abin da muke jin sojoji suka fi, wanda muka fi ji, kai hari bisa kuskure.
Wannan gaji a zahiri kuma zaka tabbatar.
Yawwa, wanda in ka ji a zahiri zaka tabbatar. Gashi nan na Tudun Biri ɗin nan, wanda a kwanan nan ma na ji a wani guri ya faru, shi ma za a ce an kai hari bisa kuskure. Amma su waɗannan 'yan ta'addan da zaka yi an ce an kashe kaza, an kashe kaza, in ka je ganin su zai zama maka aiki.
Zamfara nan sun kashe 'yan ta'adda da yawa da kuma wasu yanki na jihar Katsina.
To ai kuma da something 'yan Zamfaran su kake, 'yan Zamfaran su kake magana dai, gashi nan ana cewa an kama musu jami'i a Nijar, har suka fito suka cewa to gashi wannan dai shi kuke ce an kashe shi, to gashi ai Zamfara suke. Inda an kashe da kake magana an kashe 'yan ta'addan, ai da ba mu ji waɗannan sun fito suna waɗannan
To kamar idan muka dawo wato ɓangaren 'yan majalisar zartarwa na shugaban ƙasa, kamar yadda sharhin jaridunmu a yake jaridan Daily Trust na yau, babban labarin ta yake magana kan cewa akwai yiwuwar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai canza wa 'yan majalisar zartarwan shi, wato zai musu garan bawul, wasu kuma wato zai sallame su. Shin a duk a cikin wannan shekara ɗaya na cikin shekara Bola Ahmed Tinubu akan karagar mulki, yaya kaga ƙoƙarin waɗannan ministoci na shi? Anya ko abin da suke ya kamata a ci aya ba, duk da mu muna ganin kan ministan Abuja an ce kamar shine minista na farko wanda ya fi kowane minista aiki.
To har yanzu tunda shekara ɗaya suka yi akan mulki, tunda dole ka yi mutum uzuri.
Amma an ce juma'a za ta yi kyau tun daga
ka ƙara ba shi lokaci. Tun daga Laraba ake ganewa.
Ake
Eh, amma wani bai san bakin zaren ba sai an ɗan kwana biyu.
Yanzu tunda sun ce za a yi garan bawul ko za a duba waɗanda suke da naƙasu a canza su, ko kuma wasu a sallame su, ko kuma a ƙara waɗansu, to muna ji, muna gani ko muna saurare.
Kana da wanda ba su yi ƙoƙari ba sallame sun?
Amma akwai A duk magana ce ta siyasa. Ai akwai waɗanda kwata-kwata bai ma kamata a ɗauke su ba.
Ko bai kamata zama
Bai kamata ma su zama ba. Suna nan kuma suna da mukamai, kuma an ba su mukaman.
To me rashin cancantar
Ganin dai gidin cewa dai garan bawul din shi kenan za a canza musu.
Me rashin cancantar su?
Saboda suna da matsala tun lokacin da suka riƙe waɗansu ma'aikatu. Akwai waɗanda ake bincike, akwai waɗanda suke da zarge-zarge a kansu, amma kuma still an ɗauki mukami an ba su.
suna da
To kuma dan me mutum ka san da cewa yana da matsala, amma za ka ɗauki mukami ka bashi, daga baya kuma ka zo kana kuka kana cewa za ka sallame shi ko za ka mai gargaɗi?
Amma kada ka wannan Gwamnatin Tinubu ta yi wani a kafa wani tarihi wanda ana ganin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam El-Rufai har ya je majalisa an tantance shi, amma saboda matsala na wani zargi ya kai ga wato bai tsallake ya kai ga naɗa shi minista ba. Kana ganin ka kuma ka ce akwai wanda ba su cancanta ba, wai kuma sun tsallake an ba su ministoci, an fa bi wannan matakin.
Ai ba ma ministoci kaɗai ba, hatta wannan shugaban majalisar dattijai na ƙasa Godswill Akpabio, a ina ga akwai zarge-zarge akan shi na biliyoyin kuɗi, na farko kenan. Sannan kuma akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma akwai zarge-zarge akan shi na miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi.
To ai dama zargi kace ai.
Amma duka baka ga an naɗa su mukami ba.
Zargi ka ce ai.
Eh, to tun sai a bari a tabbatar, sai a gaggauta a yi bincike a tabbatar an musu hukunci, sannan sai a ba su wannan mukamin da kake magana.
ai dama zargi kai kace ai, eh.
To amma mutum yana da laifi, ka ɗauke shi ka ba shi mukami, me kake tunani zai maka?
A wannan rana ta 12 ga watan Jun, adadi ya cika cewar Najeriya ta cika shekara 25 daga dawowa daga fallen mulkin a demokuraɗiyya. Shin a matsayinka na ɗan ƙasa kuma matashi ɗan gwagwarmaya ɗan siyasa, ta wani ɓangare kake ganin cewar ya kamata a ce shugabanni sun ƙara tallafa ma wannan mulkin demokuraɗiyya domin 'yan gaba, domin ganin cewar Najeriya ta tashi daga inda aka santa a yanzu ta ƙara kaiwa ga wani gwadabi a nan gaba?
To a ɓangaren da shugabanni ya kamata su ba da gudunmawa ko su karfafi wannan demokuraɗiyya domin ɗorewarta shine su bar kowa ya aiki yadda ya dace, kuma su bar kotuna su yi aiki yadda ya dace. Ba wai mutum ya ci zaɓe a je kotu a riƙa mai barazana ana cewa kotu ta kaza ta rushe zaɓenka, kotu ta kaza ta ayyana wani a matsayin kaza, kotu kaga duk irin waɗannan abubuwa suna sa gwiwar mutane ke sanyi. Ko kuma mutum ya ci zaɓen shi 100% amma sai a ce an je kotu wai an yi la'akari da wasu abubuwa kaza kaza, wai yanzu ba shi ba ne ya ci wannan zaɓe.
To ai kotu huruminta ne, ko kana ganin su ma ɓangaren shari'a akwai wanda suke taka wajen ƙara yi wa demokuraɗiyya kawo mata na kaso?
Kwarai da gaske, akwai waɗanda idan suna a mulki ko ta halin kaka sai sun sarrafa waɗannan kotunan sun musu abin da suke so.
To amma kada ka manta Najeriya ta gini a falle uku: akwai ɓangaren zartaswa, ɓangaren majalisa wato masu yin dokoki, sai kuma ɓangaren judiciary. A duk lokacin da aka yi zaɓe, ita nata aine kawai ta tsara da kuma gudanar da zaɓe. In ta gama to ba ruwanta da wani ɓangare, illa iyakan kana da korafi kotu zaka je. Dama ai da doka ne samar da ita wannan kotu, kuma dole ne sai ka yarda da abu biyu, da nasara da kuma faɗuwa.
Haka.
Ko kuma duk wanda ya same ka dole ka rungume shi. Amma kuma kai gashi kai kana cewa kila ɓangaren shari'an nan ita ma tana kawo demokuraɗiyya na kasu.
To ai ɓangaren shari'a suke kawo ma demokuraɗiyya na ƙasa sosai da sosai, musamman idan ka duba yadda aka yi waɗansu zaɓuɓɓuka kamar zaɓen wannan Imo.
Jihar Imo.
Jihar Imo, zaɓen da aka yi, ai kaga wanda ya zo na uku shi aka ɗauka aka ba wa kujerar gwamna. Na uku ya zo fa a zaɓen.
A zaɓe?
A zaɓen gwamnan da aka yi.
Primary election kake magana?
Ba a primary election na uku ya zo. Amma da ya je kotu aka yi waje tudu wane gangare, ya aka yi, ya aka yi, sai aka ce kuma wai ai shi ne ya ci zaɓe, bai ma shiga ma shi wannan zaɓen ba. Babban zaɓe. Amma kuma da aka rushe zaɓen sai aka ce kuma shi ne ya ci.
Shi ne ci zaɓe.
Eh, ga waɗanda suka sha wahala, da wanda ya na farko da wanda ya na biyu, a cikinsu ya kamata a ce an duba domin a rage ma talakawa raɗaɗi. Amma sai aka ɗauka aka bawa na uku, wanda duk ma yadda za ku kuje ku yi kenan, kuma wai ana demokuraɗiyya. Ko kuma in demokuraɗiyya ake so, sai kotu ta ce ta rusa wannan zaɓen, a je a canza wani. Ba wai a ɗauka sukutum a ce an ba wani ba.
Amma ba ganin
Sai a ce an rusa zaɓen.
Da wasu dalilai Ma kuma.
ba ganin doka ce ta samar da haka? Na ce Eh?
Doka ta samar da ni? Ai ina gaya maka abin da ya kamata a yi kenan. In demokuraɗiyya za a yi, sai a ce an rusa zaɓen, a je a ƙara yin wani. Shi wanda aka ce Wanda ya kai ƙarar, in jama'a sun gamsu da shi sai su zaɓe shi. In ba su gamsu da shi ba, su kuma ba za su ƙara zaɓe shi ba. Demokuraɗiyya kenan. Haka ya kamata.
To kuma Duba da cewa duk yayin da aka ɗauko aka ɗibo a ko ina da ko ina, akan zuba wa gwamnati ne ko akan zuba wa masu mulki ne. To su kuma 'yan ƙasa, wani irin kira za ka yi domin a samu ɗorarriyar demokuraɗiyya da kuma kwanciyar hankali da zama baki ɗaya?
'Yan ƙasa, lallai sai mun kai zuciyarmu nesa, sai mun haɗiye kwaɗayinmu, domin kwaɗayi shine ke damun 'yan ƙasa. Wani abun da za a baka wanda bai fi kai da kanka ma za ka iya ɗaukar wannan abin ka ba da ba. Misali, lokacin zaɓe a ce a baka 1,000, wai ka canza ra'ayinka, ga wanda kake so, ga wanda kake tunanin zai maka adalci, amma wai akan ₦1,000 wai sai ka canza ra'ayinka. To wannan 1,000, idan ka tsaya kai dogon nazari, zaka kai ma mai iya ɗaukar wani ne ka bashi wannan 1,000, ka ce ya zaɓi abin da ya cancanta. Amma gashi an juya maka ra'ayi akan ₦1,000 wanda a ranar zaka kashe ta, kuma ba za ka ƙara ganin wannan wanda ya amfani da kuɗi ya ci zaɓe ba sai bayan wasu shekara 3 ko 3.5, sai ana dab da zaɓe sannan zai ƙara zuwa ya ƙara fito da wannan kuɗi ₦1,000 ko 2,000. To amma idan kana da wadatar zuci, ko me za a baka ka haƙura, ka ce kai za ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Wannan shine gudunmawar da 'yan ƙasa za su ba da domin tabbatar da ɗorewar demokuraɗiyya. Amma muddin za a ruɗi mutum da taliya ko atamfa ko wata ₦1,000 ko 3,000, to lalle har kullum 'yar gidan jiya za a koma.
Taho da fatan dai kun dai ji yadda babban bakon namu ya mana sharhi dangane da jaridun da kuka saurara tare da mu baki ɗaya. Fatar mu shine kullum mu zamanto masu bin doka da oda, mu zamanto 'yan ƙasa na gari wadda za a yi alfahari da mu, sabida akwai wasu da dama wanda suka samu kai alfahari daga wancan shekara zuwa wannan shekara, musamman a hajjin bana. So tare da kun ga yadda ake ta karɓan alhazanmu, ana yi musu abubuwa na jin daɗi 'yan Najeriya da sauransu. Duba ga cewa ɗaya zuwa biyu uku wasu 'yan ƙasa su suka fitar da mu a wannan kunya, sun samu tsuntuwa da dama kuma sun kai ya kuma isa inda ya isa a hannu. Saboda haka muna alfahari da ire-iren wa'annan al'umma. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Allahumma amin. Yanzu lokacin da za mu ɗan je ɗan tsahirta kaɗan, muna dawowa. In muka dawo za mu ba ku masu kallon mu dama domin ku kira mu ji daga bakin ku insha Allah. Muna dawowa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kun ga yadda dai shirin namu ke zuwa muku tsaye ta wannan kafa ta Kaftan TV Hausa. A cikin wannan shirin namu na Afirka Gari Ya Waye, a kuma zagaye na biyu, wato inda muka kawo muku sharhin jaridu, sannan daga bisani muka shigo muku da bako muke tattauna da shi, wato wannan kuma bako wani illa Comrade Jamilu Sani, wato garin a Sheme. Nazifa, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dan uwa abokin aiki.
Masu kallo, yanzu dai lokaci ne da za ku shigo cikin shirin ku tambaya ko ƙarin haske ko kuma makamancin haka, domin kuma ku ba da taku domin a ita wannan rana, wato ta ranar demokuraɗiyya, a lokacin da duk ma'aikata ana gida, wato ana hutawa.
Yusuf
To kamar barkanmu da dawowa.
Kamar an sha shayi an dawo.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa.
To kafin mu fara samun kira daga masu wato kallon mu a daidai wannan lokaci, a to yanzu kuma haka gashi mun samu.
Sai dai a ringa takaitawa kuma a tsaftace kalamai wurin yin bayanai.
Da wa muke tare? Wa alaikum salam ta'ala barakatu. Barka da shigowa daidai wannan lokaci. Na'am, to ma muna muka fatan alkhairi. Me gudunmun ka wannan shirin namu a daidai wannan lokaci? To malam mutumin dan ja, barka da wannan. Me gudunmun ka?
Wanda yake yanzu abu ya koma zaɓe lokacin zaɓukan nan, wato ana amfani da kuɗi ne, kai ka tabbatar da cewa wani bai cancanta ba, amma saboda an ɗauki ₦2,000 ko ₦2,000 an baka, amma ka gwamnati ka je ko kuma a baka taliya kwara biyu, kamar yadda aka yi a nan jihar Katsina muna yan taliya ta yi. To duk ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata a ce matashi ya kawar da wannan abu a cikin gaban shi, ba ne ɗaukar kuɗi ya bada. Matuƙar cewa har in har ba a kawar da wannan abun ba, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka kullum an ce mu ƙara shiga cikin wannan bala'i da ake. Ai duk wannan abin da ya kawo, ai an ba ɗauki waɗanda suka cancanta na saka nan cikin, ai akwai waɗanda suka cancanta, amma son zuciya na mutanen mu da waɗanda suke zaɓo mana, da waɗanda suke zaɓo mana suka kawo mana cikin wannan yanayi. Ai wannan yanayin, ai mutanen mu ne suka kawo mana wannan yanayi. Kuma suna ɗaya daga cikin abin da aka kaɗa mu yanzu ɗan ƙasa yanzu, ai ana mu talauci a Talaucin da aka yi, talaucin da aka yi shekaran jiya da na yau, za ka kullum ƙara ƙaruwa ke daga nan har ranar zaɓe, talaucin da za a yi yana ƙara yawa.
Na'am.
To shi sanya su kuma mutanen nan sun ya kwana 2 kwana 3 gidansu ba a dafa abinci ba, to ba zai iya haƙurin wannan, ba zai ga an kawo musu taliyar nan guda uku nan ko an ba shi ₦2,000 nan, sai ga ya yi haƙuri, dole ya yi sai ya haƙura. To ba wai ya yi ba, ya haƙura kar ya ansa wancan kwanakin da ya yi kayan da ya yi ta haƙuri. Ya haƙuri kar ya ansa, amma ya tsaya ya zaɓi cancantan abin da ya kamata ya zaɓa. Shi ne aka sa a ƙasar tun daga kan kansila har ya zuwa shugaban ƙasa, ana zaɓe ne kawai in ka ba da kuɗi a zaɓe ka.
Na'am.
Fatan ma nan Allah Ubangiji ma Allah ya kawo mana shugabanni na gari.
Amin. Amin.
Talakawa su tsaya su gyara halayensu, a daina ba su kuɗi suna ansa. Ku tashi lafiya daga Habu Uga mai kantin sauƙi dabai jihar Katsina.
To Malam Abu Uga, muna godiya daga Dabai, karamar kuma dan jihar Katsina, kai ma da taka gudunmawa. Yanzu kuma ga mai kira na gaba. To mu rasa wannan kiran, wato Abu Uga ya kira ne, wato ya nuna wato jin daɗin shi daga jawabin wato a comrade. A to gashi mun samu wani kira, mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da wa muke tare?
Allah taimaki Lakoro, kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Durumi.
To Malam Suleiman Ado ba, barkanka da shigowa wannan shi na me gudun naka?
To da fatan kun tashi lafiya, kuma wato labarin da ya ɗau hankali na yadda take magana yadda ake gudanar da bukukuwa na bikin democracy.
Na'am. Eh, na'am.
To a zahirin gaskiya wannan democracy mu da ya zame mana ƙalubale za mu ce, musamman mu talakawa.
A gashi kuma ka kira yanzu kana ba da gudunmawa, duk dimokuraɗiyyar ta baka wannan dama.
Masha Allah, na ji daɗin da kai magana akan wannan kira da ni wanda ina bayyana ra'ayina wanda democracy ne ya bani damar yin haka.
Eh, ranar dimokuraɗiyya ta baka dama.
Yawwa, to amma wani abu da zai nuna maka cewa shi wannan irin wannan dama wato da muka samu, wato mu musamman mu da muka yi to a arewacin Najeriya, lokacin da ana wannan biki, lokacin da muke zaman makoki ne na kashe mana yan uwa har kusan 50, bayan wasu da aka yi kashewa a jiha ta Zamfara da jihohin arewacin Najeriya. Da za a ce wato Lakoro, da za a ce daga yau ba zan sake kiran waya ba, Amma al'ummar da a jihar Zamfara za su zauna lafiya, ba wanda za a ƙara kashewa. A ce al'ummar da a jihar Katsina za su zauna lafiya, babu wanda za a ƙara kashewa. To da wannan incin na kamna ce na yi farin ciki da shi, da incin da za a bani dama in faɗi albarkacin bakina, amma 'yan uwana suna can suna zaman makoki, kuma wa'anda Allah subhanahu ta'ala ɗora ma alhakin kare rayukansu da dukiyoyinsu ba abun da ya dame su da su. Domin mu harkar tsaron nan muna ganin cewa gwamnatin Najeriya da shugabannin tsaron Najeriya nan ba su da niyya da kuma amincewa na raba mu da wannan kaya da bala'i da ya addabe mu. Shekara 10 sha wani abu kullum ana kashe al'umma, ana kashe, ana ɗauke rayukansu kama ana ɗauke rayukan kiyashi. Jiya jiya ina gaya maka wani yaro zai kashe wasu kiyasu, nake dan Allah kar ya kashe wa'annan, domin Allah da ya halicce su suna da daraja a ido a wurinsa. To ina ga al'ummar da ba su damu da mutanen da aka ci kashewa ba, ko da yaushe kowace rana ana kashe mana al'umma. Gwamnatin Najeriya har in kai wani celebration da kuma yaba ma wani akan wai samun demokuraɗiyya, wallahi mu yan arewa sun ci amanan mu, saboda kullum muna cikin zaman makoki, gonakinmu sun buwaye mu, makarantun 'ya'yanmu babu, asibitocinmu zaka zo babu wani abu da ake masu, zaka zo ka isko mutum ana yi mai jinya amma babu wutar lantarki. Wannan wata irin demokuraɗiyya ce? Wallahi demokuraɗiyyar da ake yi Najeriya, bayan cin amana talaka da ake yi da zaluntar talaka, 'yan siyasa suna kwashe arziki suna saka cikin aljihunsu.
Suleiman Adebayo, saboda masu kira muna godiya
saboda jama'a da dama.
Wannan biki gaskiya mu ba mu jin daɗi ne, sai dai muna roƙon Allah zaune da ƙasar mu lafiya.
To amin.
Wannan shine gudunmawa ta, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Turai.
To muna godiya Suleiman Adebayo, kira shi ma tofa albarkacin bakin shi. To ga mai kira kuma na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
To suna na Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To garkuwar Atiku Abubakar, muna tare da ke. Me gudunmuwanki a wannan rana da wato muke farin ciki na cikin Najeriya shekara 25 da mulkin dimokuraɗiyya?
To babban farin cikin mu guda ɗaya ne da Allah ya kawo mu muna cikin rayayyu.
Na'am.
Amma a gaskiya ni gudunmawar da zan bayar, ban ga wani abun da muka mora a halin demokuraɗiyyar Najeriya ba. Saboda duk wani ɗan Najeriya a halin yanzu yana cikin kunci da baƙin ciki na rashin jin daɗin rayuwarsa. Saboda haka manyanmu shugabanni da 'yan majalisu da gwamnoni su dawo ga Ubangijin da ya halicce su, tunda ba su suka halicci kansu ba. Mulkin nan na Allah ne, kuma duk abin da za su yi wucin gadi ne, a sun daɗe shekara 8. Duk wani zancen wani wai ana ta wani biyu biyun cewar wai a dawo da mulki shekara 6, wata kulliya kulliya ce da ake so a yi wa talaka har yanzu. Watan sun rasa mafita shine suka kawo wannan bayanin. Su ba su da wata ajanda sai dai ta kuntata wa talaka. A kullum ba za ka kawo ta abin da zai ciyar da ƙasa gaba ba, sai dai abin da zai ciyar da ƙasa baya. Duk ba su da wata basira wanda za su yi tunanin talakokin nan da suke kuka ya za mu yi mu kyautata musu. Ba sa yin wannan abu. Mu muna kiransu da babbar murya su sani cewa da bazar mu suke rawa. Idan sun kyautata mana za su gani a ƙwaryar shansu, in sun munana mana mulkin da ya karewa zai yi, ba za su dawwama da shi ba. Saboda haka Najeriya mun fi ƙarfin yunwa, mun fi ƙarfin talauci, ba abin da ba mu da shi. Mu talakawa mun da ganye ne muna kallon su, muna da arzikin da za a ciyar da mu, dan dai Allah ya danƙara musu shugabanci ne. Su kuma talakawa ina kiransu da babbar murya, wallahi wallahi duk wani abin da muke ciki mu ma muna taka rawa, saboda ba dan komai ba talaka dan uwanka ma sai ya kuntata maka. To idan ƙasa bata gyaru ba fa sama ba yadda za ta yi ta gyaru. Don haka talakawa su ma su koma ga ubangijin da ya halicce su, suna son ƴan uwansu, mu so junan mu, sannan Allah zai so mu ya kyautata mana, ya ba mu kuma shugabanni masu son mu ba wanda muke so ba. A tashi lafiya.
To muna godiya garkon Atiku Abubakar daga jihar Adaman tarayyar Najeriya. To ga kuma mai kira na gaba. Da wa muke tare? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Salanke, barkan ku da safiya.
To barka da wannan lokaci.
Da kora kai da aboki aikin ka, Salanke, barkan ku da safiya.
Muna godiya ƙwarai, barka dai.
Yawa, to ni kai tsaye suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To barka da zuwa, barkanka da shigowa wannan shiri namu.
Yawa, to dan uwana barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya kai tsaye bari tafi wannan rana, ranar demokaradiyya, wannan rana da irina irina 'yan kishin ƙasa da suke baƙin ciki suke da na sani Da muka tsinci kanmu a wannan demokaradiyya mai muni wadda ba ta da wani amfani a wurin talakan Najeriya, kamar yadda da magana irina irina ba ta da wani amfani a wurin.
Amma ta baka dama, gashi har ka kira waya kana al'umman ƙasar duniya suna jin ka.
A'a, eh, ai ko lokacin soja ma ana magana, sai dai magana in kayi ne in ka sauka kan tsari shine zaka ji a jikinka. Ko a lokacin soji ma da ake cewa ba yancin kai ana magana ai yawa, amma wannan ma ba marabanta da mulkin soja. Ina ma a ce Lukoro sojoji, ni yanzu a matsayina ɗan Najeriya, Lukoro, idan ka kalli tun daga 99 har zuwa yanzu, Lukoro, ka ɗauki mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida kaɗai da ya daga shekara zuwa shekara 8 da yi da wani abu zuwa 9, duka in ka kare wannan demokuraɗiyyar, Babangida ya bugi aikin da ya yi rabin shi ba su yi ba. Tun daga 99 Obasanjo, marigayi Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa, gudun lokacin har su wa'annan shugaban ƙasar mafi muni wanda ya riƙe Najeriya, ya tabarbara Najeriya, ya wargaza Najeriya, ya sa ɗan Najeriya a cikin waba'i da masifa, Janar Muhammadu Buhari da Tinubu ma da ya gaje shi yanzu ya bibiya irin hukuma da ɗan Najeriya yake ciki. In ka ɗauki mulkin Babangida kadai, zan faɗo abubuwa kamar biyu zuwa uku. Yanzu ka ɗauki kawai titi yanzu da ya taso tun daga Abuja aka yi tagwayen titi da aka ɗauka har zuwa Kano, kuma dajin Allah ne aka fasa aka yi titunan lukuwar hanyar nan, hanyar binka ne. Kai na ɗauki wannan, ka ɗauki irin su NITT, ka ɗauki irin su ga abubuwa nan. Yanzu ka dubi na sakan na da bai kaɗai da Babangida yi wanda ana ganin dukkan Afirka. Duk irin waɗannan abubuwa na ci gaba da yi, ya samar da abubuwa ga sanar ci gaba, iya furuwansa abubuwa ga nan da ya samar da ci gaba, wanda gashi wannan mulkin da ake ganin shi ne mulki da ake ganin cewa ya fi kusanci da talaka, wanda talaka zai ɗanɗana zaƙi, ya ɗanɗana maiko, amma shi ne zama ɗan Najeriya masifa. Shi ya sa muke kira, in dai haka ake demokaradiyya, to gwanda sojoji su dawo, saboda wannan demokaradiyya ba ta da amfani, ba ta da alfanu. Talaka bai san abin da ake da demokaradiyya ba, talaka bai san abin da ake nufi da wani gwamnati zama tana kusa da shi ba. Waɗannan shugabanni Allah ya ba mu su marasu tausayi, wanda ba su jin tausayin talaka, ba suna mulki ba ne, ba suna shugabanci ba ne, mulki suke ma ɗan Najeriya, mulki kuma na hukuma. Kuma ina kira ga shugabannin nan, yawancin su lukori, idan ka duba kafin su wanda suka shugabanci ƙasar nan, ba wanda za ka ɗaga ka ce wani ɗan wani ne a Najeriya. In ma da ila ina jin wanda za ka iya cewa ɗan wani ne, ina jin a kusa shine marigayi Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa. Kuma shine ma wanda zan iya ɗaga shi in yabe shi in ce yayi ƙoƙari bakin iyawarsa, sai dai Allah bai ba shi tsawon kwana ba. Amma duk ɗan Najeriya a kashi 100, kashi 99 suna ma Umar Musa Yar'adua kyakkyawan zato, kuma suna masa addu'a Allah ya gafarta masa, saboda lokacin da ya samu dama a kamun ludayin da ya riko Najeriya riko ta gari, rukon da zai kawo ma ɗan Najeriya mafita, amma Allah bai ba shi tsawon kwana ba, Allah ya karɓa abin shi. Muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Amma Buhari ya zo ya ɗana, muka ɓata lokacin mu ɗan Najeriya, muka nace sai shi da kuɗin mu da rana da wuta da ruwa, haka kowa ya nace su Muhammadu Buhari ya yi mulki. Ashe zai zama da ɗan Najeriya masifa, zai zama ɗan Najeriya bala'i. Yau ga ɗan Najeriya yana ji yana kanin gona, rashin tsaro ya gagare shi, ba zai zuwa ya noma ba. Garin ka noma masara buhu 10 za ka zama miliyan 10. Yau ga ɗan Najeriya yana ji yana gani, yau masara ba zai iya cin tuwo ba. Tuwo da muka gada iya da kakanni ya fi ƙarfin talaka, taliya yau ta fi ƙarfin talaka, yau siga ya fi ƙarfin talaka, yau madara ta fi ƙarfin talaka, komi ya fi ƙarfin talaka. Yau talaka sai dai ya mamure ya ɗan sha ruwa ya kuli cikin shi, sai dai wani su daki. Yau a Najeriya, a rediyo na a jihar Kano, wai garin da wai ruwan ɗan wake ake mai layi, ruwan ɗan wake ana sa mai siga a Najeriya. Yau talaka yana cikin bala'i, yana cikin musiba, kuma shugabannin nan kullum su ba a ga talaka.
A fara da saboda lokaci, muna godiya saboda wasu suna kallon.
Saboda haka muna kira ga shugabannin nan su gyara, su gyara. Duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba auki tawaye, an kai talaka ban.
To a faɗaɗa, muna godiya da
Lafiya. Awal a masa fada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To dan uwana ba zaki, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu a cikin wannan shiri namu.
Lukoro, na ji wani abu da ba daɗi kan.
To bisa ga dukkanin alamu kiraye kiraye ina ganin ya ɗan tsaya. Kwamar idan muka dawo gare ka. A to yanzu kuma ga wani mai kira kuma na gaba.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam da muke tare?
Alaikum salam.
Da Malam Sale ne daga birnin Iko.
To Malam Sale, barka da shigowa daga Birnin Iko. Me gudunmawar naka a wannan shiri namu?
Malamai barkanku, mun ji sharhin jaridu, kun tabo tabo abubuwa da dama.
Na'am.
Hakika lalle ni ma gaskiya tsakani da Allah ina mai ra'ayin wannan demokaradiyya mu bai amfana mana komai ba. In ya amfana ta ɓangaren faɗin albarkacin baki.
To gaskiya ta wajen tsarin zamantakewar mu a ƙasa ma mu ji daɗin ƙasar mu, demokaradiyyar mu ni bata amfana mai komai ba, gara mulkin soja. Domin na san lokacin da sojoji suke mulkin ƙasar nan, ba mu fuskantar a kashe can, a kashe can, a kashe can. Muna zaman lafiya a ko'ina a ƙasar nan. Muna kuma tafiyar da al'amuran mu, babu wani magana yunwa da waye-waye, sai a wannan zamani na demokaradiyya wacce ta bamu ra'ayi, ta bamu damar mu yi abin da muke so. To hakika gaskiya wannan ɓangaren ni dai demokaradiyya bai burge ni ba. To amma kuma zan je ga shugaban kasa inda ya ba da umarni ga sojoji cewa maza su je su yi ƙoƙari su kamo waɗanda suka kashe mutane a yankin SA Katsina State. To ni a ra'ayina ba wai kawai ya ba su umarni kaɗai kawai shine ba. In ba su samo su ba, kawai a sauke su a kawai. A sauke su a aiki, saboda kuɗin 'yan ƙasa ake biyan su da shi. Sa'an nan kuma tun da an ɗauki kuɗin 'yan ƙasa ana biyan su, kuma ba su iya kare mutane ba, sun bari kuma ana kashe kuɗin 'yan ƙasa, ana kashe 'yan ƙasa. To saboda haka ra'ayina, in dai ba su kawo waɗanda ya tsaye suka yi wannan ta'addancin ba, kawai a kore su. Ni ra'ayina kenan. Ku tashi lafiya.
To muna godiya da wannan taka gudunmawa.
Madalla ya.
To bisa ga dukkanin alamu kiraye-kirayen namu sun dan tsaya, wanda kuma muna ganin kwamar, to kaji kiraye-kirayen masu waya duka dai wato ya tattara ne akan wannan rana ta demokuraɗiyya, wanda yawanci 'yan ƙasa suna nuna cewa lallai lallai ilalla a wato abin da suka gani a ƙasa ba ka iya danganta shi da shi wannan sifa na mulkin da demokuraɗiyya. Wasu kuma sun yi kira ne akan cewar lallai yana da kyau wato a ƙara a gwada matasa. Shin ya ga wannan kiraye-kiraye na masu kiran waya?
Eh, lallai abin da waɗanda suka kira waya suka faɗa abu ne wanda yake akan hanya, kuma kusan haka yake. Amma inda na ɗan sha bamban da su shine duk lalacewar mulkin demokuraɗiyya gwanda shi a kan mulkin soja, saboda inda mulkin soja ne, inda matsalar take ma ba za ka iya bayyana ra'ayinka ba ka ce ga matsalar, ballantana ma a gyara. Sai dai abin da aka ga dama aka yi maka, dole ko kana so ko baka so shi za a yi maka. Duk da ya sun ba da misalai da dama.
Shi mun samu wani mai kira. Da wa muke tare? To mun rasa wannan kira. Muna jin ka, comrade.
Duk da sun ba da misalai da dama na dangane da ayyukan da aka yi lokacin soja, na cewa har yanzu tun da aka yi demokuraɗiyya har yanzu ko rabin waɗannan ma ayyukan ba a yi ba. Lalle na gamsu kuma na yadda da wannan maganganu nasu. Sai dai kuma akwai hanyar da mutum zai bi domin ya tabbatar da cewa ya zaɓi shugabanni na gari. Zan iya baka misali da kamar irin jihar Kano, a lokacin da aka ba da taliya da kuɗi, wannan taliya da kasan an rarraba, to mutum kafin ya tafi filin zaɓe wannan taliya ita zai dafa da wannan kuɗin da aka bashi, zai sayo manja da magi da sauransu, ya dafa ya ci ya ƙoshi, ya je kuma ya ƙi zaɓa waɗanda suka bashi wannan taliya. Saboda ko da kaya hakan babu abin da za su iya maka, ba za su ce maka sai ka biya su kuɗin su ba, kuma dama kuɗin ku ne aka yi amfani da su aka kawo muku.
To amma ka san dokan ƙasa ya ba da damar cewar kowane ɗan ƙasa zai iya zaɓa kuma za a iya zaɓen shi. A matsayinka na ɗan ƙasa na gari, me kuma za ka je bayyana ra'ayinka ce sai an baka wani abu?
Eh, ai ba su waɗanda suke bada taliyan ba wai zuwa za su ce dole sai kun zaɓe mu ba.
Yanzu Kuma muna ga wani mai kira kan layi. Da wa muke tare? Da wa muke tare? To ka dan kashe akwatin talabijin ɗinku, talabijin ɗinka domin ka kasance tare da mu. Ka dan kashe akwatin talabijin ɗinka. Ka rage to. Wa alaikum salam. Ka rage shi sosai, har yanzu dai yana shigowa.
Ya gari ya gida ya goman
Ka kashe akwatin talabijin ɗinka, ba ma jinka.
Nace ya goma da za da muke cikin lada.
Bisa ga dukkan alamu ba ma jinka sosai.
Yana da kyau ga wanda za su kira su ɗan ringa sassauta sautin na'urarsu domin mu ji me za su faɗi.
ga wanda za su kira da kyau su kashe akwatin Domin mu fahimci abin za mu tattauna tare da su. Kwamar, muna jinka.
Yau kamar yadda nake ga maka, ai su waɗanda suke bada kuɗi ko taliya ba wai suna cewa gashi dole sai ka zaɓe mu ba. A'a, suna badawa ne su ce gashi ka zaɓi jam'iyya kaza, amma kai a ra'ayin kanka sai ka je ka zaɓi wanda ya dace, wanda kake ganin zai maka adalci. Amma saboda tsoro na mutane.
Ita wai taliyan me makasudin kawo ta wajen zaɓe?
Dan a ja hankalinka a yaudare ka.
Ko kai wanda kake da gwamnati ba sai ka nuna aikin da kama mutane ba, kai ko me nema sai ka nuna me za ka ma mutane, me za a ce sai an zo da taliya wajen zaɓe?
To ai alamun da suke nuna maka cewa ba a shirya yin adalcin ba kenan, sai an yaudari mutum, sai an yi mai ƙarya, an ba shi taliya.
To Comrade, me ke sa talakawan har idan su ya kai ga taliya? Ba yunwa ba ne? A baya ga cewa muna magana akan demokradiyya da kan mukamai da kan su shugabanninmu, akwai mu da jama'a da dama, musamman arewacin Najeriya, wanda Allah albarkace su ta hanyar kasuwancinsu da sauransu. To kana ganin cewa irin wannan, domin akwai wanda ya kira kamar shi a faɗaɗa, ya ce a jihar Kano ana bin layi ana karɓan ruwan ɗan wake ana shan sa a matsayin kunu. Shin jiha ce ba a tabbatar da ita ba, a shi ya faɗo ya faɗi a bakinsa muka tafi.
Duk da shi wannan magana dai ba mu tabbatar Dan ni a bakin
Saboda ni tunanin da nake ta yi, ta yaya za a yi ruwan dan wake mafi yawanci za ga irin garin amala ce koko na doya, sannan a ce a sa mata gishiri da sauransu a sha.
Sannan ke gashi Kusan kira na ƙarshe a wannan.
Shugabanninmu ya kamata, ko in ce 'yan kasuwanni, su ma su taka rawar.
Da muke tare? To mun rasa wani.
Abin da nake faɗi shine ya ba wai za a dogara ka cokar sai ga masu mukamai ba, ya kamata a ce su ma sun yi wani abin.
Gashi wani kira kuma na Wa muke tare? Da wa muke tare? To muna
Comrade, bismillah.
Na'am.
Ka fahimci dai abin da ɗina da jan hankali.
In na fahimce ki, kamar kina nufin gari kamar Kano a ce wanda ya zo yana bin layin ruwan dan wake, kina nufin kamar idan aka zo gurin zaɓe aka bashi taliya, babu wani abu da zai iya hana shi an san wannan taliyan, haka yake nufi koko?
A ba haka nake nufi ba, cewa na yi kamar shi a bakin shi a faɗaɗa maka je wannan zance, duba da cewa kamar zargi ne ko ƙorafi, ba mu dai tabbatar da ita ba.
Ga wani mai kira da zama amfana Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Saboda haka gani nake yi irin jihohinmu ko ba sauran wurare akwai wanda Allah albarkace su da a harkoki na kasuwanci.
Hannu da
Idan su waɗanda muka zaɓa suka kasa, nufi na su ma ya kamata su ringa taimakawa ma al'umma, ba tare da cewa dole sai an jira a gwamnatance, domin ko da ana irin palliative ɗin nan lukoro, ba kowa yake samu ba.
Tallafi.
Ai duk abin da zaki, dole dai shugabanni sai sun shigo ciki, saboda hatta waɗannan masu hannu da shuni da kike magana a yanzu, wasu da yawa sakamakon waɗannan matsaloli yanzu sun kare, babu abin. Wanda kika sani yana iya taimakawa mutum 100, yanzu sai ki ga da ƙyar ke taimakawa mutum 10. To sauran waɗannan 90 ɗin nan suna ina yanzu? Su ne zaki ga sun faɗi suna ta wannan garan, ba su faɗi nan su tashi nan. Abubuwan yanzu duk sun canza, amma idan shugabanni suka tsaya tsayin daka, misali inda ake noma, manomi yake noma buhu 100, yanzu 'yan ta'adda da barayi sun hana shi noma a gurin, ba zai iya noma buhu 10 ba ma, wani ma gaba ɗaya an hana shi yin noma.
Kamar da
To ta ya za a yi mutum ya taimaka ma wani a haka?
Lokaci na daga mana hannu. A ƙarshe, a game da shi wannan rana ta demokuraɗiyya, shin ya kake kallon matasa a zaɓen da ke tafe na shekara, wato ya kake kallon makomar matasa a zaɓen da ke tafe na shekara 2027? Kwanaki tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce lalle yana da kyau Najeriya nan a ce wato su ma matasan nan sabbin jini a ba su dama su ma a ga irin nasu rawan da za su iya taka. Shin kana ganin zaɓe na gaba akwai ranko da matasa za su taka, duk da ana ganin ga wata jam'iyya nan ta matasa tana ta yawo, duk da wasu na kallon cewar kawai a lokaci da ta zo za su make matasa?
To wannan gaskiya mutane da suna da wannan ra'ayin wanda suke cewa a bawa matasa dama su gwada su gwada. To yanzu yayi magana a Najeriya magana ce ta kuɗi, harkar zaɓe da harkar siyasa magana ce ta kuɗi ko kuma magana ce ta ubangida. To kuma wanda zaka samu ubangidan zaka ga da wuya ya kasance matashi. Lalle inda za a samu matasan su shigo cikin harkar ta siyasa, za a samu ci gaba kamar yadda muke gani a sauran ƙasashe, wanda za ka gani matasa ne suke jagorantar wannan ƙasa. Kuma hasali ma ita kanta ƙasar tamu ta Najeriya, matasa ne lokacin da suke ganiyar su, suke da jini a jika, suka jagorance ta har suka kai ta ga ƙadamin da take. Duba da shugabanninmu na baya, za ka ga yawanci lokacin da suke mulki suna matasa ne. To amma a yanzu abin gaskiya yana da matuƙar wahala, sai dai in ce in sun jajirce kuma sun cire kwaɗayi da san abin duniya, sannan za su iya cimma burinsu Na ganin cewa sun shiga harkokin mulki da sauran al'amura na gwamnati an dama da su. Amma a yanayin da ake ciki na yadda za a ce matashi ya fito ya yi surutai, kana da digiri ko kana da NCE ko kana da diploma, amma kai ne za ka riƙa yada labarai na ƙarya ga kan ɗan siyasa, bai yi abu ba ka ce ya yi, inda aka aikin kwalta ba a gama ba ka ce an gama, ba a fara ba ka ce an yi.
Kamar duba da yanayin lokaci, a cikin saƙon 2, wani kira za ka yi ga shugabanni a ƙarshen shirin nan?
Kira zan yi da shugabanni da su ji tsoron Allah, su sawa kansu da kansu kishi da kuma san ƙasar nan gabaki ɗaya, domin Allah ya sa mu cimma gaci ko kuma mu kai ga nasarar da muke fatan gani a nan gaba idan Allah ya kai mu.
To kuma da duba da yanayin lokaci, muna godiya da wannan gudunmawa da ka zo ka bamu a cikin wannan shiri. Da fatan nan gaba idan mun kwankwasa ƙofa za ka ƙara bamu wannan dama.
To insha Allah.
To da fatan za ku koma gida lafiya. Salan ke ina ganin sai mu tattara tabarman shirin na yau.
To masu kallon mu duka duka, insha Allah iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin muna Afirka Gari Ya Waye. Yadda gaba ta farko kuka sadu da kuka kasance tare da Umar Gombe, muka kuma kasance tare da ku a sharhin jaridu da karanto muku ma da jaridun da ni da dan uwan abokin aiki Yusuf Lukoro. Muke fatan ƙasar mu zamar lafiya, mu kuma mabiyansu mu ringa yi wa shugabannin mu addu'o'i, mu ne musu fatan alkhairi, mu kuma guji yin kwaɗayi, mu kuma san 'yancin mu, kuma kowa ya tsaya a layin saka da isabka. Muna fatan Allah ya zauna da mu lafiya da kuma ya ƙara mana lafiyar. Yusuf.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka aka muka ƙarshen shirin namu na Afirka Gari Yawa ne Laraba. A madadin abokan aiki da suka sada mu da ku, sai kuma gwamnati ta Kaftan TV ɗauki nan kawo muku, nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, a huta lafiya.
Sai an jima.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin.